Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko za mu so mu ji sunan malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Da farko da sunana Ahmad Awal Hussein daga garin Ringim, wanda kamar ake mun dan kamar inkiya da ana ce mun Gote. Sakamakon wasu dalilai haka da ke ana dan yanayi kasuwa haka, sai mutane suke fatan cewa ina fi Dangote. To insha Allah dai Allah ya ba mu wadata da arzikin da za mu taimaki addini, mu taimaki sai Hafizahullah cikin koshin lafiya insha Allah.
Me za ku ce kuma dangane da wannan ɗaurin aure da muka zo na malamin mu Sidi Uzairu Badamasi?
To insha Allah, mu dai da farko wannan aure, gaskiyar magana ni dai na sami kamar sako na wannan aure. So ranar Talata da ta wuce, ranar 27 ga watan wannan wata da ya mutu, Jumada Thani, wanda ya daidai da ranar suna na 'yar manzo Allah sai da ta nasa alfahari bint Rasulullah. A ranar nan sai nake cewa a kawo mini shadda wacce zan ɗinka zan je ɗaurin auren bayin Allah. Sai maman mu take cewa kai duk ɗinkunan da kai kwanan aka ɗauka kusa, na ce a wannan na musamman ne gaskiya. Sai aka ce to shikenan. To a ranar nan na kwanta bacci wayewar Laraba, a daren nan sai ya zama na samu na yi wata ru'uya. A cikin ru'uyan nan sai da farko abin da na fara gani, sai na ga mata kyawawa guda biyu, a tsakiyarsu akwai sai da ta nisa al'alamin faɗi ta Rasulullah sallallahu alaihi. A gefen su kuma, a gefen wannan mace daga cikin guda biyun nan, a gabanta akwai ita wannan bayar Allah mai suna Zainab, wannan amarya kenan. Sannan kuma ga an haska wani majigi a jikin bango da Sidi Uzaira a jiki, ɗauke da kaya masu kyau farare da kuma yanayin aiki na kofi a jiki da farar hula. So a wannan yanayi din, baya da haka sai kuma a gefe guda sai na ji murya daga sama. Wallahi billahi azim, na ji murya daga sama ana cewa yau ana ɗaura auren waliyi da waliya. Sai kuma a gefe guda na ga ana wani biki haka, kuma abin sai aka sawwala da cewar gidan aljanna ne. Ranar Talata, ranar Laraba na ta wuce, Talata waye Laraba na ga wannan al'amari. So sai kuma daga sama nake jin murya na cewa ana taya ta murna. Baya da haka sai sako daga Sayyidatul Nisa Alamin take cewa a ce mata a san barka, a ce mata ta yi biyayya, Allah ya sanya alkhairi. To wannan ta sa, saboda gaskiya bayar Allah nan ni na yi rayuwa da ita a makaranta, na san ta bayar Allah ce, akwai san ilimi da ibada, gaskiya mujahida ce. Ina taya Malam Uzairu Badamasi murna da samun mace kalar aljanna, kalar aljanna, saboda auren ma gashi Allah ta'ala nuna mana ma an daura shi a gidan aljanna, an ɗau sai da ta yi abin kafin a yi. Kaga akwai wani al'amari mai girma wanda Allah ta'ala ya ɓoye a ciki. Kuma ita ma malama ina taya ta murna da gasken gaske. Saboda haka wannan sako din sai ya zama ban isar da shi ranar Laraba ɗin nan ba, sai ya zama na zaɓi ranar Juma'a domin ranar da watan zai ƙare in zo in sanar da ita. A jiya kenan na zo same ta a gida, na same ta na yi mata wannan bishara din, gashi gashi abin da yake faruwa. Kuma na nemi Sidi Uzairi shi ma domin na sanar da shi haka. To wannan sako ne kamar bishara ce, mai bishara ce akan wannan al'amari din. Lallai kan akwai albarka da a cikin auren nan mara adadi gaskiya, saboda al'amarin da sai da tana ta fara sa hannu kafin a je wani guri. To lallai kan abun duba ne, abun kuma a taya su murna ne. Lallai kan akwai kyakkyawan zato akan wannan bayan Allah, kuma hakan zai ƙara tabbatar mana da cewar muna kan tafarkin Ahlul Baiti, kuma ko da yaushe muna tare da wanda muke tare bi haƙƙi Rasulul Akram walidain. Ba da haka lallai kan, amma ganin hakan lallai kan na yi zargi ni gaskiya akan kaina, nake ganin kamar na zargi kaina, saboda ban cancanci na kamar ga wannan al'amari din ba. Dan gaskiya nan wannan bai wuce kamar gani na da aljanna na biyu ba ne. Kawai na ga gashi nan an zo ana ta hidima a cikin aljanna, ga sai da tana sa aljanna an ce ana ɗaura auren wali da waliya. Wannan abu lalle kan ya buga kaina sosan gaske, dan a ranar wuni ne kaina gingirin haka nake ji. Amma bi haƙƙi Rasulul Akram wa albaiti, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da mu, ya tabbatar da daga mu, ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa shahada ce ƙarshen mu bi haƙƙi Rasulul Alam, ya kuma sa ƙara sai Hafizahullah lafiya, ya gaggauta bayyanar maƙudan mu da muke ta jiran su. Allah ta'ala ya bayyana musu cikin ƙoshin lafiya da kuma ingantaccen rayuwa da tsawon rayuwa insha Allah al'azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.